Naman dogon turmi ya gagari wadan kare, a san mutum a san cinikinsa, kayan kamfani daban da na shago. A kamfanin Tofa Textile mun ƙware wajen saƙa bargunan rufa na manya da kuma na yara, ga kuma dasta goge gida har ma da ta ofis. Har ila yau a kamfanin Tofa Textile ba a bar mu a baya ba, muna saƙa hirami don ado da kwalliyar 'yan birni. Kayan kamfanin Tofa Textile na da matuƙar inganci ga kuma rahusa. Muna da ƙwararrun ma'aikata da kuma injinan zamani masu matuƙar inganci. Kamfanin Tofa Textile, hannu ya iya, jiki ya saba. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Farin cikin ku shine. Garin Bichi gari ne mai tarihi kuma daɗaɗɗe a cikin sauran garuruwan da suke jihar Kano. Kuma garin Bichi ya daɗe da kafa tarihi wanda tun tale-tale ake mulki da kuma sha'anin sarauta a wannan gari na Bichi. Kwana-kwanan nan ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara wa wannan masarauta ta Bichi girma, inda aka ba ta wuƙar yanka ko kuma sandar girma a matsayin sarkin yanka mai daraja ta farko. Sarkin da ya samu wannan tagomashi shine ɗa ga marigayi Dr. Ado Bayero, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, shine ya samu wannan girmamawa da aka kai shi garin Bichi domin karɓar wannan masarauta ko kuma daraja da aka ƙara ma wannan masarauta ta garin Bichi. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan faifan bidiyo, za mu ga yadda wannan masarauta take fitowa da gabatar da sha'anin mulkinta ƙarƙashin jagorancin wannan sarki da aka bayar, Alhaji Aminu Ado Bayero. Kuma za mu ga yadda yake shigowa wannan fada da yadda yake ansar gaisuwa a gurin fadawansa da kuma hakimansa, da kuma yadda yake karɓar baƙi daga sauran gurare da suke shigowa ƙarƙashin wannan masarauta ko kuma garuruwan da suke wannan masarauta. Wannan fitowa da za ku gani, wadda ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Muhammad Abu Hidaya, tashar Hausa Bakwai ta ziyarci wannan masarauta ta ƙasar Bichi, inda ta gana da shi wannan sarki Alhaji Aminu Ado Bayero game da yadda ya ji lokacin da aka bashi wannan matsayi na sarauta. A ƙarshe kuma za ku ga yadda yake zuwa masallaci domin gabatar da sha'anin sallar Juma'a da wasu abubuwa ma da za ku gani a cikin wannan faifan bidiyo. Tun bayan naɗa mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero, yawanci zaman fadarsa ko kuma a wannan gari na Bichi ya zama manyan ranaku ne guda biyu, wato ranakun Talata da kuma Juma'a. Kamar yadda za mu gani a yanzu, mai martaba sarki ne yake shigowa daga gidansa da ke Kano domin zuwa wannan fada tasa da ke garin Bichi domin ci gaba da gabatar da sha'anin mulkinsa. Za mu ga shigowar mai martaba sarki tare da tawagarsa da kuma fadawansa domin isa fadarsa da yake zama wato a kodayaushe bisa al'ada ta wannan ranaku da yake zuwa wannan fada tashi. Kuma za mu ga yadda yake shigowa cikin wannan fada tare kuma da yadda zai zauna da kuma karɓar gaisuwa ga hakimansa da kuma majalisarsa har ma da fadawansa.
Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
Ga shago a gaishe. Ga shago a gaishe. A gaishe. Ga shago mai salati. Ga shago. Ran sarki ya daɗe Allah. Ga sha ka da wakan malami. Ga sha ka da wakan malami. A gaishe. Ran sarki ya daɗe Allah ya sha ka da wakan. A gaishe. Ga sha ka malami. Ga sha ka malami. A gaishe. Ga sha ka malami. Ga sha ka malami. A gaishe.
Aiki da aka bashi ran sarki ya yi.
Madalla sarki san barka.
Lokaci ya yake.
Salati 10 ga annabi. Li'ilafi ƙafa uku.
Amin. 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 Amin.
Ran sarki ya daɗe Allah ya sha ka.
Gyara kyau. Gyara kyau.
Gyara daidai bawan Allah. Gyara kimtsa da kyau alheri. Gyara daidai mai nasara. Dama da hauni lafiya salamu. Gyara kimtsa da kyau alheri. Gyara kimtsa da kyau alheri.
Gyara kyau. Gyara kyau. Gyara
Gyara kyau.
Zauna daidai mai nasara.
Gyara kyau. Dama da hauni lafiya. Salamun dama da hauni alheri.
Gyara daidai alheri.
Gyara daidai bawan Allah. Salati 10 ga annabi.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Wallahu kafa uku.
Qul huwallahu kafa uku.
Amin. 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 Ran sarki ya daɗe Allah ya sha mai. Ya sha ka na magani. A gaishe.
Salati 10 ga annabi.
Amin. Amin. Amin.
Laqad ja'akum dalilafi.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Daga nan kuma sai waɗanda suke zaune ko kuma baƙin da suke kawo ma wannan masarauta ziyara a fara shigo da su, ana gabatar da su ga mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero yayin da yake sauraron su domin jin ƙorafe-ƙorafen da suke tafe da su ko kuma jawaban da suke tafe da su. Bayan kammala jawaban nasu, kamar yadda muke gani a wannan bidiyo, za mu ga yadda Wasu daga cikin baƙi suke kawo gaisuwa tare kuma da gabatar da jawabansu kamar yadda za mu gani yanzu.
Takarda daga limamin Bichi, Halifa Lawan Abubakar, zuwa ga mai martaba sarki. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Bayan gaisuwa da ladabi da biyayya, bisa umarnin mai martaba na a jarraba malami daga garin Goron Maje na ƙasar Ɗanbatta don zama na'ibi na biyu a masallacin Juma'a da ke garin. Na sami Malam Sa'idu mai sunan sarki Goron Maje, mai shekaru 55, ya haddace Alkur'ani a hannun Malam Abdulsalam Garko a Hadeja ta jihar Jigawa, kuma ya yi karatu a wajen Alhaji Umar Sanda a Goron Maje. Sannan ya halarci Annur Institute for Islamic Education Ɗanbatta Center, inda ya sami HIS certificate da diploma a Islamic Education. Daga nan ya wuce FCE Technical Bichi don samun shaidar ilimin malanta ta ɗaya, NCE ɓangaren PES, wanda yanzu sakamakon kawai yake jira, kuma har yanzu yana ɗaukan karatu a wajen limamin Goron Maje na yanzu, Alhaji Salihu Ibrahim. Daga amsa tambayoyin da Malam Sa'idu mai sunan sarki ya yi, ya fahimci addini sosai, saboda haka ya dace ya zama na'ibi na biyu, amma sai abin da sarki ya yi. Allah ya ja zamanin sarki. Ran sarki.
Dagaci wane ne Malam Sa'idu? Shi ne na'ibi na biyu, in ji sarki. Na'ibi
Na'ibi a je a yi sallah, in ji sarki.
Ran sarki ne.
Aka ce sai an haɗa su.
Aku tara ku.
La shaka. La shaka DPO.
La shaka DPO. La shaka area. La shaka Rabi. La shaka Malam Rabi. Yara ce.
An kai su wajen liman, ya jarraba su, ya ba da sakamako, ran sarki ya daɗe.
Allah ya taimaki sarki. Takarda daga limamin Bichi, Khalifa Lawan Abubakar, zuwa ga mai martaba sarki. Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Bayan gaisuwa da ladabi da biyayya, bisa umarnin mai martaba na a jarraba malamai daga garin Tailafiya Fauriya ta ƙasar Makoɗa.
Bayan kammala jawabin baƙi kuma, mai martaba sarki shi ma yakan mai da jawabinsa ga waɗannan baƙi yayin da ya saurari batunsu ko kuma tambayoyinsu ko kuma wani ƙuduri da suka kawo wannan masarauta. A ƙarshe shi ma mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero yakan karɓi wannan jawabin nasu yayin da zai ba su ansa, kamar yadda muke gani yanzu mai martaba sarki yana ba wa wasu daga cikin waɗanda suka kawo ziyara wannan fada tashi amsa ko kuma bayani game da abin da ya ji ya kuma saurara daga waɗannan baƙi.
Irin wannan aiki na alhairi, za ku same mu masu sauraron ku a kodayaushe da kuma bin hanyoyin da za mu taimaka muku. Magana ruwa da wuta kodayaushe tare suke tafiya. Kuma ko cikin satin nan mun zauna da wasu daga cikin wakilanku a majalisa da shugaba na ƙaramar hukuma akan maganar harkar wuta, inda aka nemi ko kuma ake neman gwamnati ta kewaye wajen nan domin shi ne zai taimaka su masu harkar wutar su zo su yi wannan aiki. Mun yi magana da mutanen gwamnati kuma muna ci gaba da wannan magana, kuma sun aminta da wannan aiki kuma sun yi alkawari za a shirya yadda za a zo a yi shi. Saboda haka, insha Allahu, nan ba da daɗewa ba za ku ga an ɗauki wannan aiki na zagaye wannan waje domin a taimaka wa su shugabanni na ƙasa su zo su tabbatar da harkar wuta. Harkar ruwa ma kuma muna kan magana, kuma za mu so idan mun gama wannan courtesy call da kuke yi, ku saurara, akwai wanda za mu haɗa ku da shi wanda dama mun tura da magana cikin satin da ya wuce. To yana da kyau a samu wasu kamar ita wannan ƙungiya da za su dinga bibiyar aikin kamar yadda muka fara, domin yanayin abubuwan suna da yawa. Amma tunda Allah ya ba mu masu taimakon mu, sai mu haɗa ku ku ci gaba da bibiyar Abubuwan da muka tattauna, inda kuma magana ta ku tike sai ku sake dawowa domin mu ɗora daga nan. Amma insha Allahu, bisa yadda gwamnatin nan ta ɗauki al'amarin nan, muna ganin nan ba da daɗewa ba harkar ruwan nan da harkar wuta ba a ƙaramar hukumar Bichi ba, a masarautar gaba ɗaya za ta zama tarihi da yardar Allah. Kuma a ci gaba da faɗakar da mutane, ayyuka irin wannan ya shafi kowa da kowa. Dukkan irin gudunmawar da wani zai bayar, komai ƙanƙantarta, za ta yi amfani. Kuma lokacin da aka tabbatar da waɗannan abubuwa, to kula da yanayin abubuwan nan shi ma haƙƙi ne na al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Don haka muna jawo hankalinku a ci gaba da faɗakar da al'umma. Kowa yana da haƙƙi, ba hukuma za a zira wa ido a ce sai ta yi komai ba. Kamar yadda ku kanku ɗin nan kuka taso, ai haƙƙi ne naku da ku nema kuma ku ba da irin gudunmawarku. Don haka muna gode muku kuma muna tabbatar muku da insha Allahu da hanyoyin da za a bi a taimaka don a sauwaƙe waɗannan wahalhalu za a yi. Muna fata Allah ya mana jagora. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mutuncinmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu damina mai albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Ran sarki.
Bayan Mai Martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya gama sauraron bakinsa ya kuma yi musu jawabi, a ƙarshe waɗannan baƙi wasu suka roƙi cewa suna so su yi hoto da Mai Martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, wato Mai Martaba Sarkin Bichi. Wannan kuma yakan samu roƙon ne daga babban baƙo ko kuma tawaga da suka zo wannan guri domin ganawa da Mai Martaba Sarki. A ƙarshe shi ma Mai Martaba Sarki yakan amince musu, sai su fito su ɗauki wannan hoto. Kamar yadda muke gani a halin yanzu, Mai Martaba Sarki ne tare da baƙinsa suke ɗaukar hoto, wato don kafa tarihi ko kuma ajiyar tarihi ga waɗannan baƙi da kuma ita wannan masarauta ta Bichi.
ومرمي المقالة زامن دقين عدل وهدة فصل وبرهان العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا. والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة، صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مؤنس كل غريب ويا صاحب كل
Gaishe ka Yahaya, gaishe ka Yahaya, gaishe ka Yahaya.
وقمر التمام، صلى الله عليه وعلى آله المصطفين من دار جدلة، صلاة دائمة على الأبد غير مضمحلة، صلى الله عليه وعلى آله، صلاة يتجدد بها حضوره ويشرف بها في الميعاد.
لا تقوم الساعة حتى يقول الرجل في قبر الرجل فيقول: يا ليتني كنت مكانه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. قوموا إلى صلاتكم.
Ya ƙara annabi da zuri'anmu. Amin. Allah ya martaba. Amin. Kuma Allah ya taimake mu. Amin. Amin. Amin.
العظيم الكبير
Ala ƙara lafiya. Ala ƙara lafiya. Ala ƙara lafiya. Daga ƙarshe, Mai Martaba Sarki ya tattauna da tawagar tashar Hausa Bakwai ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Muhammad Abu Hidaya, inda ya bayyana wa wannan tawaga yadda ya ji lokacin da aka zaɓe shi a matsayin sarki da kuma irin kira da ya yi ga matasa domin su shiga hankalinsu game da abin da ya shafi shaye-shaye da kuma bangar siyasa. A ƙarshe kuma ya yi jan hankali ga gwamnati da sauran al'ummu cewa su ci gaba da taimakon junansu, wanda shine hanya ɗaya tilo wadda za ta sanya a kai ga gaci bisa nasarori da kuma tsari da kimiyya da fasahar duniya take kai a kai, kamar yadda za mu ga tattaunawa da Mai Martaba Sarki ya yi da wannan tasha ta Hausa Bakwai. Muka zo domin mu miƙo gaisuwanmu mu kuma roƙi alfarma a ba mu dama mu gabatar da kyakkyawan shiri wanda za a nuna wa duniya wannan yadda wannan masarautar ke mulki da abin da shafi shigowar sarki fada da gaisuwa da dukkan wani abu yadda mutane suke ta roƙo. To muna so kuma Mai Martaba a ƙarshe ya sa wannan tasha albarka, kuma muna roƙon a ba mu wannan dama, kasancewa wannan shiri mun fara shi da masarautar Daura, kusan mutane suna ta roƙon cewa ya kamata shirin kada ya tsaya. To kuma ana haska wannan shiri ne duk ranar Asabar, a maimaita shi ranar Lahadi. To mun zo ranar Talata kamar yadda aka ba mu, to ya zamana akwai ɗan abin da aka samu, muka sake komawa. To muka zo sai aka nemi cewa mai gaisuwa ta ban girma da muka zo mu kuma roƙi Mai Martaba ya ba mu dama mu zo mu gabatar da wannan kyakkyawan ƙuduri da muke da shi. Mun gode, Allah ya ƙara sarki lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Shugaba da 'yan tawagarka, muna maka maraba da zuwa wannan gida, kuma muna maka fatan alkhairi. Kamar yadda muke faɗawa 'yan jaridu idan sun zo gare mu, abu muhimmi shine a dukkan ayyukansu su tabbatar cewa abin da yake fita daga gare su abu ne da yake ingantacce wanda zai taimaka wa al'umma, musamman a ɓangarorin addini da al'adunmu masu kyau. Don haka mun yi murna da zuwanku wannan gari namu, kuma muna tabbatar muku da ba da haɗin kai a duk hanyoyin da za ku bi domin ku ɗabbaka al'adunmu da addininmu wacce duniya ta san kyawawan abubuwa ne. Babu shakka 'yan jarida, musamman gidan talabijin da rediyo, wanda su
To, masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na Daga Masarautunmu, inda kuka ga yadda Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigo wannan fada kuma ya karɓi gaisuwa daga hakimansa, kuma kun ga yadda yake tafi da sha'anin mulkinsa a cikin wannan fada tashi, kuma kun ji yadda aka bayyana mana tarihin wannan gari na shi Bichi tun daga samuwarsa da kuma kafuwarsa. Kun ji yadda shi Mai Martaba ya yi bayani yadda ya ji lokacin da aka zaɓe shi a matsayin Mai Martaba Sarkin Yanka ko mai daraja farko a cikin sarakunan da suke cikin wannan jiha ta Kano. Wannan shine ƙarshen shirin namu, inda za mu roƙe ku ci gaba da kallon wannan shiri na Daga Masarautunmu, shirin da mu dinga kawo muku tarihi na sauran masarautunmu da suke ƙasashen Afirka da ma Najeriya baki ɗaya. Sunana Rabiu Muhammad Abu Hidaya, ni ne na jagorance ku a cikin wannan shirin. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin na tashar Hausa Bakwai, Tauraro Al'umma. Naman dogon turmi ya gagarwa don kare, a san mutum a san cinikinsa, kayan kamfani daban da na shago. A kamfanin Tofa Textile mun ƙware wajen saƙa bargunan rufa na manya da kuma na yara, ga kuma dasta goge gida har ma da ta ofis.
Har ila yau a kamfanin Tofa Textile ba a bar mu a baya ba, muna saƙa hirami don ado da kwalliyar 'yan birni. Kayan kamfanin Tofa Textile na da matuƙar inganci ga kuma rahusa. Muna da ƙwararrun ma'aikata da kuma injinan zamani masu matuƙar inganci. Kamfanin Tofa Textile, hannu ya iya, jiki ya saba. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Farin cikin ku shine namu.